أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda wannan shine zama na huɗu dangane da abin da ya shafi wannan bita din wanda aka yi mata take a mu'amala na kasuwanci da kuma makamantansu a cikin addinin Musulunci, wanda an fara da abin da ya shafi ciniki ko kasuwanci din. Wannan shine zama na huɗu. In ba a manta ba dai jiya malam ya koro mana nau'uka na wasu cinikayya wanda yake haramun ne a cikin addinin Musulunci, Musulunci ya hana. To ana cikin haka ne lokaci yayi, amma yau insha Allahu malam zai ci gaba daga inda aka tsaya jiya. Fal ya tafaddali Sheikh mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أحمده سبحانه وهو القائل: ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، القائل في سنته: ألا سألوا إذ لم يعلموا، إنما شفاء العي السؤال. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 28 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442 daidai, wanda kuma shine ya dace da 16 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020 daidai. Domin ci gaba da wannan bita mai take hukunce-hukuncen cinikayya, yau za mu ci gaba da darasin da muka fara jiya, shine hukunce-hukuncen cinikayyan da ba su halatta ba. Mun tsaya a ciniki na biyar, yau insha Allah za mu tashi cinikin da bai halatta ba, nan ba na shida. Amma kamin nan akwai wasu tambayoyi a nan guda huɗu a rubuce, sannan akwai guda biyu kuma da aka tambaye ni da baki. To za mu fara da waɗanda suke a rubuce, sannan sai mu je wanda aka tambaye ni baki da baki kuma. To mai tambaya ya ce, assalamu alaikum malam. Sai mu ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Sai mu ce amin tare da kai. Ya ce ga tambayoyi na kamar haka. Tambaya na ɗaya, menene hukuncin kasuwancin da ake ƙullawa a social media, amma mutum ba mai kayan ba, ana bai da kayan, babu kayan a hannun shi, amma za a yi ciniki online, amma babu kayan kuma a hannun shi, sai in saya, sai daga baya sai in je wajen masu kaya sai in biya. Ta mai hukuncin wannan cinikin? To wannan cinikin baya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indak. Kaga shi da kanshi ya ce ba shi ne ke da kayan ba, bai da kayan, amma za a shirya da masu kaya. To irin wannan cinikin baya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da baka mallaka ba. Duk abin da ba naka ba, ba halatta ka sayar da shi. Yo ko da abun naka ne ma, in bai shiga hannunka ba, ba halatta ka sayar da shi. Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu ya ce qultu ya Rasulallah inni ishtaraitu buyu'an fama yahillu li minha wa ma yahrumu alayya. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, ni ɗin nan so da dama zan sayi wasu kayaki, to ina son in gane wani kaya ne ya halatta in sayar, wani kaya ne bai halatta ba. To sai Annabi ya bashi ka'ida, sai Annabi ya ce masa fa idza ishtaraita bai'an fala tabi'hu hatta taqbidahu. Annabi ya ce duk kayan da ka saya to kar ka sayar da shi har sai ya gama shigan hannunka, ka kai shi sto naka ka ajiye, sannan ka fara sayarwa. Wani abun naka ne fa, amma ba za ka sayar da shi ba sai ya dawo ka sauke a sto, sannan sai ka fara sayarwa. Yaya abu kuma akan iska kawai? To kaga min babi aula a ce bai halatta ba. Akwai wani hadisi wanda ya zo a cikin Abu Dawud, hadisin Zaid ibn Thabit, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an tubta'a sila hatta tubta'a hatta yuhawwizaha at-tujaru ila rihalihim. Zaid ibn Thabit ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a sayar da kaya har sai an saye shi. Na ɗaya a saya, na ɗaya sai ka saya, sannan na biyu sai ka kai shi shagonka. Ya ce na ɗaya hatta tubta, sai ka sayi kayan kamin ka sayar. Na biyu bayan ka saya ma, ya ce hatta yuhawwiza tujaru ila rihalihim, bayan ka saya ma sai ka kai shi sto naka ka ajiye, sannan sai ka fara sayarwa. Wannan abun naka ne, baya halatta ka sai da shi sai ka dawar da shi ka ajiye a inda ya kamata a ajiye tukuna, sannan ka fara sayarwa. To yaya wancan abun da yake kan iska kawai, abin da ma baka tabbatar da shi ba? Malamai suka ce wannan cinikayyan da ake yi online dukkansu haramun ne. Duka cinikayya na online haramun ne. Ɗazu na yi satin a shafin wani babban malaminmu, sunan shi Salih Al-Munajjid, ɗaya daga cikin malamanmu na Saudiya, ya ce faqad bayyana min qablu anna tijara al-elektroniyya kulluha muharramatun bi rummatiha. Yace kaga kasuwanci na online ɗin nan duka, ya ce haramun ne. Inji babban malami daga cikin malaman Saudiya mai suna Salih Al-Munajjid, ya ce dukansu babu wanda ya halatta. Yace wa dhalika lihtimali al-gharari fiha, ya ce domin abu ne da ake gina shi a duhu, abu ne wanda ake gina lalube ne a cikin duhu, abinda ake ce masa yelli yalla, abinda baka tabbatar da shi ba, abu ne wanda ana yin shi wato cikin rashin sani. Zai yiwu a samu wani abu, zai yiwu ba za a samu ba, zai yiwu abu ne na yaudara. Ya ce abu na ɗaya saboda akwai gharar a ciki, akwai yaudara, sannan kuma akwai cutarwa a ciki so da dama. Ya ce na biyu kuma lishtimaliha fil galibi ala riba, ya ce galibi cinikayya na online ya ce suna kunshe da riba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta riba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta 275, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. To ya ce abu na biyu suna kunshe da riba. Sannan kuma ya ce na biyu ko na uku, annal ba'i'a fiha ghaliban yabi'u ma la yamlik. Yace so da dama mutum yana sai da abin da ba nashi ba ne, abin da suke ce masa ɗorin ɗosono. To irin wannan ya ce baya halatta, domin Annabi ya hana ka sayar da abin da ba naka ba. Annabi ya ce la tabi' ma laysa indak, kar ka sayar da abin da ba naka ba. Yace so da dama kuma annal mushtariya fiha ghaliban yabi'u mashtarahu li akhar qabla qabdihi. Yace so da dama kuma zaka sayar da abu ne, ko kuma zaka sayi abun ne kuma ka sayar da shi kamin ya shiga hannunka. Ko da ka saya To sai ka ga ka sake ka sayar ba tare da ya shiga hannunka ba. Yace irin waɗannan cinikayyan dukan su ba su halatta, ciniki na online duka, ya ce birumatiha dukan su ba su halatta. To sai mu je tambayansa na biyu, ya ce shi kuma wannan yana da alaƙa da masu kayan ne, sai suka ce masa ya kawo kwastomomi, idan ya kawo su aka saya za su ba shi wani percentage duk lokacin da ya kawo customers. To wannan kan ya halatta, irin wannan ya halatta, domin wannan ababin ko kuma mu ce a fiku sunan shi babul ju'li ko babul ja'ala. Babul ja'ala shine na yi maka aiki ka biya ni, to wannan ya halatta. Je ka kawo mana kwastomomi, misali kowane kwastoma ɗaya in ka kawo za mu baka ₦50, kuma za mu baka ₦100. Za a ƙayyade masa duk kwastoman da ka kawo akwai abin da za mu biya ka. To kaga yanzu aiki ne suka sashi, sun sashi aiki ne, aikinsa ya je ya kawo kwastoma, duk kwastoman da ya kawo to akwai abin da za a bashi. To in haka ne ya halatta. Kaga wannan an sa ka aiki ne, kuma aikin sananne, kuma albashin shi ko allowance nashi sananne. To in haka ne ya halatta. Wannan na biyu nan kan ya halatta. Na biyu ya halatta. To sai mu je na uku, ya ce shi kuma wannan kasuwanci ne ana yin sa online shi ma, masu motan haya ko mashin na haya, za ka tura request online, kana buƙatan a kai ka wani wuri, to za a kai ka wani wurin da kake so ko wani gari da kake so, sai ka bayar da adres naka, kuma za su faɗa maka kuɗin da za ka biya. Idan direba ya zo zai kai ka inda kake so, ka biya kuɗin online, su kuma za su biya shi. To sai ya ce menene hukuncin irin wannan? To shi ma wannan ya halatta. Kaga wannan duka yana babin alja'ala din, na yi maka aiki ka biya ni, duka wannan ya halatta, wannan babu laifi. Babu laifi wannan duka. To saboda haka tambayansa na farko shine wanda bai halatta yayi ba, amma na biyu da na uku duka ya halatta. To za mu je wata takarda. Mai wannan takardan ya ce assalamu alaikum akramakallah. Sai mu ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa iyyaka akramallah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin tare da kai. Allah ya ƙara wa malam ilimi mai albarka, amin tare da kai. Sai ya ce menene hukuncin wanda zai yi ciniki a waya? Zai yi ciniki ne a waya, alhali yana cikin masallaci, amma kwastoma kuma yana can a waje. Shi dillali ne yana cikin masallaci, sai a buga mishi waya, sai a gama ciniki, shi yana cikin masallaci, wanda yake bukatan kayan yana waje ko yana wani wuri daban. To me hukuncin wannan kuma? To wannan shi ma baya halatta. In za ku yi ciniki sai ka fita waje. In dai za a yi ciniki ko a waya ko ga kayan ko ba kayan, ba a yi a cikin masallaci. Sai dai da zaran ka ji ana maganan ciniki ne, to shikenan ka fita daga masallaci ka koma waje, sai ku gama cinikin, sai ka dawo cikin masallaci sai ka zauna. Amma a cikin masallaci baya halatta, kwata-kwata baya halatta. Idan kana son ka gane wannan, ka duba hadisi wanda ya zo a cikin Tirmizi, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu la arbaha Allahu tijaratak. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idan kun ga wani yana siya ko yana siyarwa a masallaci, to ku yi masa bakar addu'a, ku ce kar Allah ya sa ka dace a kasuwan nan, Allah ya haɗa ka da hasara. La arbaha Allahu tijaratak, kar Kar Allah ya baka riba wannan kasuwanci, Allah ya saka yi hasara, Allah ya haɗa ka da bala'i a kasuwan nan. Ku yi masa bakar addu'a. Duk wanda kuka ga yana saya ko yana sayarwa, duka biyu an hana. An hana sayarwa, an hana saya a cikin masallaci. Amma a haraban masallaci babu laifi, babu laifi wani ya zo ya kasa wani abun sayarwa a wajen masallacin nan, babu laifi. To ma cikin masallaci muke magana, in cikin masallaci wannan baya halatta. In kana son ƙarin bayani, wanda hadisin shi ya fifita ma sosai, shi hadisin zaka same shi a cikin Tirmidhi da Abu Dawud, hadisin Amr ibn Shu'aib, shi kuma ya samu labarin daga babansa, babansa ya samu daga kakansa, cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shira'i wal bai'i fil masjidi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi saya ko sayarwa, ya hana saya da sayarwa a cikin masallaci. Sannan wa an tunshada fihi ash'ar, ko a yi waƙe a masallaci, wadalla, ko abu wani abu ya ɓata a neme shi a cikin masallaci. Duka wannan ba a nema a cikin masallaci. Ka duba fa, ashe abu ya ɓata ma ba za a neme shi a cikin masallaci ba. Yace wa inshadu dalla, haka wani abu ya ɓata ma sai ya tashi, wani abuna kaza ɗin nan ya ɓata. To Annabi ya ce to ku ce masa kar Allah ya saka gane, in ji Annabi fa. To kaga wannan wata sabuwar hadisi ko galibi ba mu saba jin shi ba. To balle kuma saya da sayarwa ka. To wannan dangane da wannan abun kenan. Duk da cewa wasu malamai suka ce waɗannan hadisan za a ɗauke su ne a babin makruhi. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan hadisin ne, hadisai guda biyu da na karanta. Wasu sun tafi akan zahirin hadisin ɗin cewa haramun ne, domin na ɗaya hadisan ɗin wato babu alaman da ke nuna cewa wato ba haramci ake nufi ba. Domin akwai ƙa'ida na malaman usulul fiqh suna cewa annahyul mujarradu yufidu at-tahrim. Idan hani ya zo babu wani alaman da ke nuna cewa ba haramci ake nufi ba, to za mu ɗauke shi a matsayin haramun. Sannan hadisi na biyu kama a fili ma ya fito ai, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana. To saba umarnin manzon Allah, Annabi ya hana, kai ka zo ka aikata, wannan yana da hatsari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ba da umarni sai su saba, ya ce ayi ba za su yi ba, ko ya ce kar ayi su je su yi. To Allah ya ce su shiga hankalinsu, su kiyaye an tusibahum fitnatun, kada wani fitina ya same su a nan duniya. Allah ya hada su da wata jarabawa mai tsanani tun daga nan duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi mai tsanani ya same su a lahira. Wannan sakamakon saba umarnin manzon Allah kenan, Allah zai azabtar da mutum a lahira. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum fajtanibuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da na umurce ku ku aikata daidai gurgudu, abin da na umurce ku to ku yi shi daidai gurgudu yadda za ku iya ku yi. To kaga ana an ba da zabi ko wanda aka ce ka yi to ka yi iya daidai gurgudu. Annabi ya kwaɗaitar qiyamul laili, sai ka yi wanda za ka iya, misali za ka iya yin raka'a biyu bismillah, za ka iya yin huɗu bismillah. Ya kwaɗaitar game da nafiloli, ya kwaɗaitar game da sadaka, to sai ka yi abin da za ka iya. To shine ya ce to duk umarni da na baku fa'tu minhu mastata'tum, shi ku aikata gurgurun yadda za ku iya. To hanifa ya ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, amma abin da na hana ku ku nisance shi gaba ɗaya. A wajen hani babu zabi, hani ba za a ce ka yi daidai gurgudu ba, a'a shi kan ka bari gaba ɗaya kwata-kwata. A hani babu zabi. To amma duk da haka wasu malamai suna ganin wato hadisan ɗin ya ce tuhmalu ala karaha, ya ce hadisan ɗin duka za mu ɗauke su mu sa su ne a babin makruhi. Idan aka ce makruhi shine abin da ba a son ka aikata, amma in ka aikata ba a rubuta maka laifi, ba a rubuta maka zunubi. Daga cikin malaman da suka ba da wannan fatawan Akwai al-Imamu Shaukani a cikin littafinsa Nailul Awtar. To sai ya ce amma al-bai'u wash-shira'u fil masjidi fa dhahaba jamhurul ulama'i ila anna an-nahya mahmulun ala al-karaha. Al-Imamu Shaukani ya ce kaga hadisan da muka karanta nan duka, hadisan da suka zo game da hani a yi ciniki a masallaci ko a sayar da wani abu ko a sayi wani abu ko wani abu ya bata a sanar a masallaci, to wannan duka ya ce mahmulun alal karaha, ya ce duka za mu ɗauke shi mu sa shi ne a babin makruhi, mu ce makruhi ne ba a so, amma in kayi ba ka yi laifi ba, ba za a rubuta maka zunubi ba, ba za a azabtar da kai ranar tashin alkiyama ba, in ji al-Imam ash-Shawkani. Haka al-Imam al-Iraqi shi ma ya ce makruhi ne, hadisan duka za mu ɗauke shi a babin makruhi. Haka al-Imam Shafi'i shi ma ya tafi akan cewa za mu ɗauki hadisan duka akan makruhi. Haka al-Imam Abu Hanifa, haka al-Imam al-Mawardi, duka sun tafi akan cewa za mu ɗauki hadisan a babi na makruhi. Makruhi shine ba a son kai, amma in kayi ba kai laifi ba, ba za a rubuta maka laifi ba, Allah ba zai kama kai azabtar da kai ranar tashin alkiyama ba. To amma shi malaminmu Salihul Munajjid ya ce wa ala kulli hali, amma duka dai da waɗanda suka ce haramun da waɗanda suka ce makruhi, ya ce fal aula bil muslimi al ibtiadu anil bai'i wash shira'i fil masjid. Shi Salihul Munajjid ya ce abin da ya fita ka tsantsafa musulmi ya nisanci sai da abu ko sayan abu a cikin masallaci ko sanar da wani abu da ya bata a cikin masallaci, ya ce abin da ya fita ka tsantsa, ya ce ka bari kawai. Kuma ni na gamsu da wannan. In ka ji malamai suna kace na ce ba, to shikenan nisanci abun kawai, kaga kai kan ka zauna salim alim ai. To wannan shine fatawan da yafi, ya ce fal aula bil muslimi al ibtiadu anil bai'i wash shira'i fil masjid. Yace abin da yafi taka tsantsa ga musulmi shine ya nisanci sayar da wani abu ko sayan wani abu a cikin masallaci, haka sanar da wani abu da ya bata. Yace li anna hadha al makana buniya li ibadati Allah ta'ala, ya ce domin masallaci an gina shi ne don bautan Allah. Yace falau ja'a an-nasu bi sila'ihim ilaiha li bai'iha fihi sara suqan, ya ce da za a buɗe ƙofa a ce babu laifi, to da masallaci ya zama kasuwa kawai. Sai mu ga wani ya zo ya kasa goron shi a nan, wani ya kasa tattasai a cikin masallaci. Yace la sara suqan, ya ce da masallaci ya zama kasuwa. Yace saboda haka abin da ya fita ka tsantsa, ya ce mutum ya nisanci haka. Yace shi yasa ya zo a cikin littafin Muwatta na Imamu Malik a hadisin Ata ibn Yasarin, kana idza marra alaihi ba'd man yabi'u fil masjid da'ahu fasa'alahu ma ma'ak wa ma turid, fa in akhbarahu annahu yuridu an yabi'ahu qala alayka bi suqi dunya wa innama hadhihi suqul akhirah. Wani tabi'i daga cikin tabi'ai sunan shi Ata ibn Yasar. Wannan zaka samu bayanin a cikin Muwatta Malik na Imamu Malik. Shi Ata ya kasance in ya ga wani ya zo ya kasa wani abu a masallaci ko yana riƙe da wani abu na sayarwa ya shigo masallaci, sai tambaye shi wannan fa mene wannan hannun kan nan, kayan kasuwanci ne? In ya ce masa eh, ya ce to alaika bi suqi dunya, tafi can kasuwan duniya, tafi kasuwan duniya shine asalin kasuwa. Wa inna ma hadhihi suqul akhirah, ya ce kaga masallaci wannan kasuwa ne na lahira. Eh, kasuwa ne na lahira, wannan neman lahira ake a nan, ba maganan cinikayya, cinikayya tafi kasuwa. Kaga ya ce shi yasa ma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, surkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana auren ma yarsa Hafsa radiyallahu anha, khalifin Annabi nabiyu, bana rahbatan min nahiyati masjid tusamma al-Batha. Shi Sayyidina Umar da ya ga ƴan kasuwa sun hana shi sakat a cikin masallacin Annabi, a masallacin Annabi fa, a masallacin Annabi sai mutum ya zo da kayan sayarwansa a cikin masallacin Annabi ya kasa zai sayar. Ya yi ta magana, ya yi ta musu bulala. Amma shi ba wasa fa, kai wasa za ka sha bulala kawai. Ya yi musu bulala ma a daina kasa kayan sayarwa a cikin masallaci.
Duk da sun sha bulala masu gidina. Daga ƙarshe sai ya gina musu wani gini a wajen masallaci, ya kai musu kamar rumfa haka, katon rumfa, ana kiran rumfan ɗin albatha. Ya ce to daga yau gashi na gina muku rumfa, duk wanda yake son ya kasa kayan sayarwa ya je ya kasa a can. Masallacinmu a bar mana na tasbihi, zikiri, karatun alkur'ani da sauran abun neman lahira, abun neman duniya ku tafi can. Da haka ne Sayyidina Umar ya samu ya kuɓuta. Kamin nan a cikin masallaci, domin kowa yana jin tsoron rana, ya kasa kayan shi a rana yana jin tsoro, bari ya zo cikin masallaci, sai gina musu rumfa a waje. To akwai dai bayanai masu yawa sosai game da wannan. To amma dai abin da na fi gamsuwa da shi ne shine wato a nisanci abun kawai, kamar yadda Salihul Munajjidin hafizahullahu ta'ala ya faɗa. To sai mu je tambayoyin da aka yi da baki. Tambayoyin da aka yi a rubuce sun ƙare. To sai tambayoyi da aka yi da baki. Tambayoyin da aka yi da baki guda biyu ne. Tambaya na ɗaya, menene hukuncin ciniki ba da kuɗi ba? Kaga a nan mu mutanen cikin gari kaga mun saba ana ciniki ne da kuɗi, saboda kuɗi a yalwace yake a hannayenmu. To amma in ka je ƙauyuka, mutumin ƙauye bai da kuɗi a hannu, in yana son abu sai dai ya kama abu sai je ya sayar ya samu kuɗi. Zai aurar da ƴarsa, zai yi noma, sai dai ya kama saniyansa ko ya kama ragonsa ko ya kama kaza ya je ya sayar sannan ya samu kuɗi. Bai da kuɗi a hannu. Saboda haka a ƙauyuka yadda ake gudanar da ciniki shine kimantawa ake yi. Yanzu na waye gari bani da niƙaƙƙen masara, to shikenan sai in je wajen rumbuna in samu masara mudu 10 misali. To na san mudu 10 yadda ake niƙawa a cikin gari, ana niƙawa misali ₦100, muƙaddara misali ₦100 ake niƙa mudu 10. To shikenan sai in ce to yanzu nawa ne mudun masara kuma? Mudun masara misali in ce ₦200. To shikenan niƙan nan kuma ₦100 ne, to sai in ba da rabin mudu domin a niƙa min nawa mudu 10 nan. To shikenan in na ɗebo mudu 10 na sa a buhu, to sai in samu ɗan ƙaramin leda irin wanda ake sa masa baba ya kasan nan, sai in sa rabin mudu kuma a ciki. Wannan a maimakon kuɗin da zan bayar ₦100 nan. Ko kuma misalin da za a ƙara ganewa, misali na wayi gari babu masara a gida, babu kuɗi kuma a hannu, ba na so kuma in tafi kasuwa, domin ina tafi kasuwa zan daɗe, yara za su yi kuka. To ina da tumaki da awaki, sai in kama ɗan akuya misali, sai in kama ɗan akuya irin wanda ake ce masa bunsuruna, sai in kama guda ɗaya, sai in je wajen makwabcina, sai to ka san bunsuruna yanzu yana kai 3,000? Ya ce eh haka ne, yana kai 3,000. To shikenan, to masara 3,000 kam kwano nawa ne? Sai a kaddara masara na 3,000 kwano kaza ne, sai ya ɗebo kwano kaza na masara sai ya bani, sai ya karɓo ɗan akuyan nan, sai ya karɓo bunsuru ya tafi da shi. Ko kuma misali yara suka ce yau baba in za ka dawo muna son ka dawo mana da doya, muna son doya ne. To shi kuma baba ba kuɗi a hannu, in ya dawo yara za su yi kuka. To lokacin da zai tafi kasuwa, to shikenan sai kama rago sai tafi da shi, sai je ya samu mai doya, sai ce masa to yanzu ragon nan kana ganin zai kai nawa? Ce misali wannan ragon, ai ragon nan zai kai 15,000 ai. To sai a kimanta doya na 15,000 sai a bashi, sai a karɓi rago sai a je. Da sauran ire-iren wannan misali. Misali baka da magi a gida, ledan magi 400, to shikenan sai ka kama kaza, kaza yana kai misali 1,200 misali, sai a baka ledan magi guda uku, sai a karɓi kaza. Kaga yanzu an yi ciniki amma ba da kuɗi ba. To me hukuncin ire-iren waɗannan cinikayyan da ake yi ba da kuɗi ba? Sai mu ce eh, shi ma ya halatta, shi ma ya halatta. Me yasa ya halatta? Saboda shi ma ya amsa sunan ciniki. Domin ciniki muka ce shine mubadalatu malin bi malin bi ghardi tamlik. Ciniki shine a canja dukiya da dukiya da manufan mallakawa juna. Yanzu kazan da na baka ko akuyan da na baka ko kwano masara da na baka, in ka je ka sayar da shi za ka samu kuɗi, Aka samu kuɗi. Saboda haka mun kimanta wannan abin da na baka a maimakon kuɗin da zan baka a hannu. To saboda haka shi ma ya halatta. Ya wannan cinikin shi ma ya halatta. Mu kimanta abu kaya da wani kaya sai mu bayar a madadin kuɗin da zan baka. Shine ake ce masa albai'u bit taqdir ko kuma albai'u bil qima. Sunan shi albai'u bil qima ko albai'u bit taqdir. To ya halatta, shi ma ya halatta, babu laifi a ciki. To sai tambaya na ƙarshe wanda aka yi da baki shine, na yi baƙo daga Abuja. Ina da baƙo Abuja, akwai abokina misali yana zama Abuja. To shikenan sai ya kawo min ziyara, ya ce zai yi kwana 2. To ni kuma manomi ne, shinkafa da nake da shi a gidana ba foreign rice ina babu a gidana, shinkafa mai tsakuwa nan nake da shi. To kaga abokina mutumin Abuja kuma bai saba da tsakuwa, kada yana ci ya haɗu da dutse karau. To domin in girmama abokina sai in je wajen makwabcina da shinkafa na mai tsakuwa kwano 5. Ina da shinkafa mai tsakuwa kwano 5, sai in je wajen makwabcina Alhaji wane, shi foreign rice ne yake ci. Sai Alhaji, yanzu mu yi canjin shinkafa nawa mai tsakuwa na gargajiya da naka foreign rice wanda babu tsakuwa. Nashi ba tsakuwa ba tsinta. Kaga foreign rice haka yake yi, ba tsinta ba tsakuwa, gashi nan dai ni'ima irin shi mata suke so. Kaga maza kuma wancan na gargajiya mai tsinta mai tsakuwa nan shi suke kawo don shi ya fi arha. To shikenan yanzu kam na je wajen Alhaji wane yana da foreign rice, ni kuma ina da gargajiya, sai na ce mu canja. Sai Alhaji ya dube ni, Alhaji zai dube ni sai ya ce, ka san yanzu foreign rice kwano ɗaya 1,200. Foreign rice kwano ɗaya 1,200. Naka mai tsakuwa mai tsinta kwano ɗaya ₦600 ne. Kaga nawa ya ninka naka so biyu. Naka mai tsinta mai tsakuwa 600 kwano ɗaya, nawa kuma 1,200. To yadda za mu yi, kowane kwano ɗaya naka, afwan, kowane kwano ɗaya nawa kwano 2 za ka bani, tunda kuɗinsu daban-daban ne. To amma hanga ta shari'a wannan baya halatta, baya halatta. Dole ya zama daidai wa daida, duk da cewa nashi ya fi tsada ya fi kyau, nawa bai da kyau ya fi arha. Duk da haka dole ya zamanto mithlan bi mithlin, dole ya zama mithlan bi mithlin. Kamar yadda liman zai zo mana bayani akan babin riba. Yanzu wannan na shiga babin liman ne, yana da darasi akan riba. To saboda haka dole ya zama daidai wa daida. In ba shi kwano 5 ya bani kwano 5. In ya ce a'a, to sai in ɗebo nawa in kai kasuwa in sayar, in samu kuɗi a hannu, sai in sayo foreign rice in dawo da shi in ba wa matata ta dafa wa baƙona. Mun gane wannan? Kamar yadda za mu ba wa limamin mu insha Allah ya yi mana taliki akan wannan, inda muka yi kurakurai insha Allah sai ya gera mana. Wa jazahullahu khairan wa kataballahu ajra. To bismillah.
Jazakumullahu bi khair. Mu fara da na ƙarshen. Na ƙarshen abinda malam ya faɗa haka ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan shine asalin riba ma. Wannan shine asalin riba, domin wancan sunanta shinkafa duk inda aka je ba za ta canza ba. To ita ma wancan foreign rice sunanta shinkafa, ita ma 'yar gida sunanta shinkafa. To don haka sunan ba zai taɓa canzawa ba. To don haka in aka fifita wani akan wani sunan shi riba. Jan masara da farar masara ko jaddawa da farar dawa, duka wannan ɗaya ne, duk ɗaya ne, babu bambanci. To in aka samu tafadul sunan shi riba, wannan an ci haramun, wannan an shiga cikin babi na riba, wannan kai tsaye haramun ne dama. Sai dai kamar yadda malam ya faɗa shine abin da aka ce, sai dai ka sai da naka sai ka je ka sayi wannan, shine mutum ya kuɓuta daga riba. Tunda a cikin hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abinci ya misalta mana, ya ce gishiri da gishiri, alkama da alkama, duka zinari da zinari, azurfa da azurfa, dole ya zama iri ɗaya, awo ɗaya.
Inda za a iya samun bambanci, Allahumma illa shi azurfa da shi zinari, sai dai in an wancan shi an sarrafa shi ya zama wani abu da kuma wanda ba a sarrafa ba, to wannan akwai bambanci, wannan babu matsala, kamar yadda za mu ji insha Allah in mun zo bayani kan riba. Sai kuma bayanin da malam ya amsan da malam ya bayar na kasuwanci da ake tallatawa. Na farko dama kai tsaye malam ya gaya mana wannan haramun ne, kuma haramun ne domin akwai jahala a ciki, bai'ul majhul ne. Shi yana iya karɓan kuɗin mutane ma ya je kuma bai samu abun ba, tunda ba nashi ba, shi sai an bashi kuɗin sannan zai je ya siya. Kaga an rasa sharaɗi daga cikin sharuɗan da malam ya lissafo mana cewa bai mallaki abun ba kuma ya je ya karɓi kuɗin mutane a matsayin gashi nan ya nuna musu, ya sa shi a Facebook ko a WhatsApp ko makamantansu, kai kuma ka gani kana so sai ka biya shi kuɗin, ashe ba nashi ba ne, kawai yana tallatawa ne, bai ma da alaka da masu kayan, sai da ka biya shi ne sannan sai je ya ɗauki kuɗin shi kuma ya siya. Kaga wannan in ya ci abin da ya ci, ya ci haramun. To duka irin wa'innan abubuwan sai an ta dubawa. Sannan sai akwai wani kuma wannan network marketing ɗin da ake yi, wanda malamai suna kiran shi taswiqul electronic, wanda yana cikin bayanin da malam ya kamata ya ƙara mana, shine za a ce wai ka kawo mutum huɗu, wancan ma ya kawo mutum huɗu, wannan kai tsaye shi ma haramun ne. Shi ma akwai garar a ciki, akwai jahala, akwai garar, za ka iya samun cuta da yawa a ciki, sannan akwai riba a ciki. Wannan kwata-kwata ba a yin shi, shi ma malamai sun haramta shi kai tsaye. Sai kuma a shi wancan ɗayan wanda shi za ka kulla alaƙa da masu kayan, wanda ake kiran shi ja'ala, sun sanya maka wani abu wanda in ka kawo kwastoma za a baka. To shi wannan ba ko a ciniki ba ma, misali mutum motan shi ta ɓace, Allah kiyaye, ko wani abu ya ɓata nashi, ko wayan shi ya ɓace, ya ce duk wanda ya kawo min waya na zan ba shi naira kaza, duka ya shiga cikin irin wannan, wannan babu laifi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai kuma na ƙarshe akan sai da abu a cikin masallaci, shi ma malaman da suka tafi akan cewa haramun din ne, akwai aya da suke kafa hujja da ita a cikin suratul Nur. Wancan ayan da Allah yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis sala. Aka ce to a waje kenan su siffofin muminai kasuwancin su ma wanda ba a masallaci ba baya ɗauke musu hankali daga sallah, to ballantana kuma a kawo shi cikin masallaci. Kaga muminai ma kenan ba sa yin haka, na wajen ma bai ɗauke musu hankali ba, ballantana har su ɗauko kasuwanci ko ciniki su zo da shi cikin masallaci. Yana daga cikin dalilai da suka kafa hujja akan cewa wannan abun kawai a bashi, ciniki a cikin masallaci a bashi. Sannan sai hadisin da malam ya kawo mana, suka ce ai hukuncin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma yana nuna abin haramun ne. Shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka ji shi yana yi, ka ce la arbaha Allahu tijarataka. Ai dama ana yin kasuwanci dan me? Dan riba. To sai aka yi maka addu'a, addu'an kuma sai suka ce mummunan addu'a, ce Allah kai ya sa ka ci riba a cikin kasuwancinka, wannan ma azaba ne. Sai suka ce kuma ai ba inda ake sanya azaba sai a me? Sai abin da yake haramun ne. Haramun shine ake sanya azaba a ciki. To sai na ƙarshe insha Allah game da cigiya, shi ma cigiya an aka ga mutum yana cigiya a masallaci sai ka ce kar Allah ya sa ka gani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Amma sanarwa kuma shine nake son ka sanarwa ba matsala. Agogona ya bata, bai halatta in zo masallaci ban ce assalamu alaikum jama'a na yadda agogona, to ka shiga cikin hani na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma an tsinci agogon ne yanzu, to kaga ya shiga cikin babin ilan, shi kuma sanarwa. Jama'a mun ga agogo, kamar yadda ladan yake mana ko wani ya bar agogon shi, wani ya bar hulan shi, wani ya bar kaza, wannan shi babu laifi, shi babin sanarwa ne. Amma babi na cigiya, a zo a ce ana cigiyan kaza, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Allah ya saka mu malam da alkhairi.
To mun gode wa babban malamin mu, Allah saka masa da alheri kan wannan taliki da yi mana, Allah ya saka masa da alheri. Sannan abu na gaba za mu ci gaba da karatu insha Allah daga inda muka tsaya kenan. To dama mun tsaya a cinikayyan da ba su halatta ba a na biyar, lamba na biyar muka tsaya. To yanzu za mu tashi a namba na shida daga cikin cinikayya da bai halatta ba. To mai littafi ya ce salisan, na shida daga cikin cinikayyan da bai halatta ba, ya ce albai'u ba'da nida'il juma'a thaniya, Yin ciniki bayan an yi kira na biyu ranar Juma'a. A ga kowane masallaci na Juma'a ana yin kiran sallah sau biyu. Kiran sallah kamar misali, in ba da misali da wannan masallacin, kiran sallah na farko 12:30, ina ba da misali da wannan masallacin. To kiran sallah na farko 12:30, kiran sallah na biyu ƙarfe 1 saura minti 5. To da zaran an yi kiran sallah na biyu, duk wanda ya yi ciniki, ya sayi wani abu ko ya sayar da wani abu, ya aikata haramu, ya aikata haramu. Amma bayan kiran sallah na biyu. Amma kiran sallah na farko shi kuma mustahabi ne, mustahabi ne ka daina ciniki. Idan zaran an yi kiran sallah na farko, to ana so ka daina ciniki ka tafi masallaci. Da zaran an yi kiran sallah na farko, kai kamin nan ma ana son ka tafi masallaci tun kamin ma a kira sallah. An kudaitarwa mai tsanani ka zo masallaci da wuri a ranar Juma'a. Ba sai ranar Juma'a ma, kowane lokaci ana son ka zo masallaci da wuri, amma musamman ranar Juma'a ana buƙatan ka zo da wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'a fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana, wa man ja'a fi sa'ati ath-thaniya fa ka'annama qarraba baqara, wa man ja'a fi sa'ati ath-thalitha fa ka'annama qarraba kabshan aqran, wa man ja'a fi sa'ati ar-rabi'a fa ka'annama qarraba dajaja, wa man ja'a fi sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba bayda. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar a zo masallacin Juma'a da wuri, har ma ya faɗi bonus da zaka samu, irin lada da zaka samu in ka zo da wuri. Musabi ne ka zo da wuri. To sai Annabi ya ce wanda ya zo a lokaci na farko, to za a bashi ladan yayi sadaka da raƙumi. Ka zo a lokaci na farko. To malamai suna saɓani, menene lokaci na farko, menene lokaci na biyu, menene lokaci na uku. Wasu sun tafi akan cewa lokaci na farkon nan shine daga an buɗe masallaci, shine lokaci na farko. Shi yasa a zamanin Annabi sammako sahabbai suke yi su tafi masallacin Juma'a. Sammako, wani tun ƙarfe 7 ya tafi masallacin Juma'a, wani 8. Sammako suke yi su tafi masallacin Juma'a. To sai malamai suka yi saɓani, menene ake nufi da lokaci na farko? Wasu suka ce lokaci na farko ana nufin lokacin da aka buɗe masallaci. Wasu kuma suka ce lokaci na farko abin da ake nufi lokacin da aka yi kiran sallah na farko. Wasu kuma suka ce daga idan rana ta yi zawali, in rana ta yi zawali shine lokaci na farko. Akwai saɓanin malamai dangane da me ake nufi da lokaci na farko, lokaci na biyu. To almuhim dai ana buƙatan ka zo da wuri. Gurgudun zuwanka da wuri, gurgudun ladan da zaka samu. Sai Annabi ya ce wanda ya zo a lokaci na farko za a ba shi ladan ya yi sadaka da raƙumi. Wanda ya zo a lokaci na biyu za a ba shi ladan ya yi sadaka da saniya. Wanda ya zo a lokaci na uku za a ba shi ladan ya yi sadaka da rago. Wanda ya zo a lokaci na huɗu kenan ko na uku, a lokaci na uku za a ba shi ladan ya yi sadaka da kaza. Haka lokaci na huɗu wanda za a ba wa mutum ladan ya yi sadaka da kwai. To sai Annabi ya ce da zaran liman ya hau mimbari kuma, to mala'ikun nan za su naɗe takardunsu, su daina ba da wannan bonus, su koma gefe su ma su saurari huɗu ba. To kaga wannan duka kwaɗaitarwa ne na ka zo da wuri ɗin. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi muminai ƙwarai da gaske, ayan da ta zo a cikin suratu An-Nur aya ta 37, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗanda suke zuwa masallaci da wuri, ko masallacin Juma'a ɗin ko masallacin hamsu salawat, kowace sallah, ko na Juma'a ko na sallolin hamsu salawat. To sai Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akwai wasu mazaje waɗanda kasuwanci baya ɗauke musu hankali daga bautan Allah, daga ambaton Allah, shine sallah. Da zaran sun ji an yi kiran sallah, maza maza za su rufe shagonsu su zo masallaci. To waɗannan Allah ya yabe su. To wannan kowane sallah na Juma'a ɗin da ma wanda ba Juma'a ba. To amma na Juma'a wajibi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta haka. Da zaran an yi kiran sallah na biyu haramun ne ka sai da wani abu ko ka sayi wani abu. Sai dai abin da za ka saya ɗin idan ya kasance yana da alaƙa da sallah. Misali, ka zo masallaci sai alwalanka ya warware, kuma an yi kiran sallah na biyu alwalanka ya warware, kuma ba irin masallacin nan da akwai ruwa kullum kullum ba ne, Ba kowane masallaci ba ne yake da ruwa. Ba galibi masallatai ma ba ruwa. To ya za ka yi? Za ka fasa sallan juma'a? Ai dole ka je ka saya. Sai ka je ka sayi ruwa, sai ka yi alwala. Ka duba shago mai sai da fiye wata ko faro ko waye ma, ka je ka sayi ruwa. A nan ya zama wajibi ka je ka sayi ruwa, sai ka yi alwala. A nan ka yi saya bayan kiran sallah na biyu, amma ba ka yi laifi ba. Me yasa? Saboda abin da kai din yana da alaka da sallah, yana da alaka da sallah. Tunda akwai ruwa inda ake sai da ruwa, ba za ka yi taimama kai sallah ba, ba za ka yi taimama ba sai in babu ruwa. Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, sai idan ba ku samu ruwa ba ne za ku yi taimama. To shikenan, tunda kana da kuɗin saya ga inda ake sai da ruwa, duk da cewa an yi kiran sallah na biyu din, to sai ka je ka saya, sai ka yi alwala. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dokan wannan a cikin suratul Jumu'a aya ta 9. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ya ku masu imani, idan aka yi kiran sallah a ranar juma'a, idan aka yi kiran sallah a ranar juma'a, malaman tafsiri sai suka ce ana nufin kiran sallah na biyu, domin kiran sallah na farko mustahabi ne ka zo, ana son ka zo, in ka zo zaka samu lada, in baka zo ba ka yi hasara lada, baka da laifi. To amma kiran sallah na biyu wannan wajibi ne ka zo, duk da cewa wancan bonus din ba za ka same su ba. Sai da aka yi kiran sallah na biyu ƙarfe 1 saura minti 5, ka ruga da gudu, wani za a gan shi da gudu zai zo yana riƙe da sajjadan shi, yana nishi, yana zuwa da gudu, ina kake tun da azu? To wancan lada bai da ladan raƙumi, bai da ladan saniya, ko ladan kwai bai da shi, domin a lokacin liman ya hau kan mimbari bai da lada, sai dai zai samu ladan juma'a, amma lada da zuwa da wuri bai da shi. To shine Allah ya ce to ya ku masu imani, idan aka yi kiran sallah na biyu a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, to gaggauta tafiya wajen ambaton Allah, ku yi maza maza ku tafi wajen ambaton Allah, shine sallan juma'a. Wadarul bai, Allah ya ce ku bar ciniki, ku bar kasuwa, ku kulle. To kaga idan a kiran sallah na biyu ne zaka bari, zai yi ma ka rasa juma'a ma, domin zai yi ka samu gosulo ka zo ka rasa juma'a. To shi yasa aka kwadaitar ka zo da wuri, ka zo da wuri. Wannan shine abin da aka kwadaitar, amma dai ba zai zama wajibi a kanka ba sai an yi kiran sallah na biyu din, sannan zai zama wajibi a kanka. To daga nan sai ya ce wa kadhalika yahrumu al-bai'a wash-shira'a idza kana yafutu ala fa'ilihi ada as-sala al-mafruda. Yace haka kuma ya zama wajibi ka zo masallaci da wuri din, musamman ma idan sallah ne za ta kubuce maka ka, to wannan haramun ne. Sallah za ta kubuce maka, to haramun ne. Malam sai ya ce amma za mu fitar da waɗanda zuwa sallah bai zama wajibi a kansu ba, zuwa sallan jama'a bai zama wajibi a kansu ba. Akwai waɗanda zuwa sallan jama'a bai zama wajibi a kansu ba, misali mata. Mata ba wajabta musu zuwa sallan juma'a, ba wajabta musu zuwa sallan juma'a ba, ba wajabta musu su zo khamsu salawat ba. Amma in sun ce za su zo, kar a hana su, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallaci. Idan matarka ta ce za ta zo masallaci, annabi ya ce to kar ka hana ta, kar ka hana ta. Musamman kuma masallaci irin wannan wanda ana karatu, kaga za ta ƙaru da abu guda biyu kenan, ga ladan sallah ga ladan karatu kuma. To shi yasa annabi sai ya ce kada ku hana su zuwa masallaci, amma bai zama dole a kansu ba. Kuma in sun ce za su zo, to kar ku hana su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka je masallacin Ka'aba za ga mata suna zuwa, ka je masallacin Annabi za ga mata suna zuwa. To ya ce daga cikin waɗanda kuma zuwa sallan jama'a bai zama wajibi a kansu ba banda mata, to akwai mata na ɗaya, akwai mata na biyu, akwai yara. Yara ma ba wajibi ba ne su zo sallan jama'a. To haka ma matafiyi, shi ma an masa sassauci, ko da bai zo sallan juma'a ba an yi masa rungume, matafiyi an yi masa rungume. To haka ma mara lafiya, malamai suka ce har ma wanda ake bin shi bashi, ana bin ka bashi, to wanda yake bin ka bashin nan in ka je masallaci zai kama ka, kila ya hada ka da police. To an rangunta maka kai zauna, kai zaman ka a gida, sai kai sallan azhar, domin kada ka haɗu da shi ya kama ka ya je ya kulle ka.
Kaga sauƙi irin na shari'ar musulunci. Ila zuwa wani sati za ka samu ka biya shi. To akwai dewa waɗanda aka rangonta musu ko da ba su zo sallan jama'a ba, ba su da laifi. To amma haka kawai ka ƙi zuwa sallan jam'i, to wannan haramun ne. Ina ganin za mu tashi akan shi sosai mu kawo, don wasu suna da sakaci ba za su zo sallan jama'a ba. To ina ganin mun zo gobe mu ɗan yi tsokaci kaɗan game da wannan, don ana nuna min lokaci ya ƙare, kuma za mu ba wa fadilatul Imam ya mana ta'aliki, kila mun yi kurakurai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mu malam da alkhairi. To malam, ai ba zan iya gane kuskuren ba, kasan in kana gaban malamin ka ba za ka iya gane yayi kuskure ko bai kuskure ba. Sai dai ƙarin bayanin da zan yi akan zuwa sallan juma'an nan da malam ya hadisin da malam ya kawo mana cewa akwai wanda ko na kwai bai da shi. To akwai wanda shi ba sunan shi ma ya zo ya sallan juma'a, amma daga cikin wanda za a kai sunan su wurin Allah madaukakin sarki ba sunan shi. Dan mala'ikun da suke zama a gate din suna rubuta sunaye, liman na hawa mumbari za su rufe littafin su da suka ɗauki wanda suka zo sallan juma'a. Kaga shi yana la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i kenan. Yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ya ce su ma za su rufe littafin su da suka ɗauki sunayen wanda suka yi rajistarin wanda suka yi sallan juma'a, sai su koma su ma su zauna su saurari huɗubar liman. Kaga akwai hatsari ka ce sai ka ji liman ya tada, ya gama huɗuba za a tada sallah, sai mutum ya rugo da gudu, ka gan shi da gudu yana gudu zai zo masallaci. Kaga wannan akwai tozarta sallah a ciki. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai kuma haramcin nan da malam ya mana magana, abu ne wanda yake mu'akkat. Akwai taharim wanda yake mu'abbat, har abada haramun ne abu. Akwai kuma haramun wanda yake mu'akkat, yana da lokaci takaitacce kamar yadda malaman usulul fiqh suka yi bayani. Kamar wannan haramcin daga kiran sallah ne fa na biyu zuwa lokacin da za a ce assalamu alaikum. Amma duk da haka muna samun sakaci a wurin musulmai, saboda sakaci daga kiran sallah na biyu zuwa cewa assalamu alaikum, sai Allah ya ce to shikenan an sallame ka, ka tafi. Shi yasa malamai suka ce al'amru ba'da al-hadr ya'udu ila ma kana qabla wurud al-hazr. Shi yasa sai Allah ya baka dama ya ce kan ma ka je gida, kar ka ce ai juma'a ne zan huta. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Amma duk da haka ba ma iya yin haƙuri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan ƙarin bayanin da zan mana, wa'annan karatuttuka ne wallahi masu tsada, wanda in aka ce karatun da ake a masallaci har sai an zo wurin sai a ɗauki shekaru. Muna karatun Minhajul Muslim, Bulugul Maram, Al-Lu'lu wal Marjan, amma yawanci tsarin malamai magabata in za su yi rubutu yawanci mu'amala sai kaga sun kai shi yana can ƙarshe, yana can ƙarshe. Kuma gashi abin da muke buƙata ne yau da kullum. Don haka wannan karatun yana da muhimmanci. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Abinda aka karanta daidai Allah madaukakin sarki ya ba da ladan, wanda aka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.